Kallon mu, sannan mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin tunaninka kamanninka makomarka tana hannunka. Shirin da kan tattauna da waɗanda ke riƙe da madafin iko ko kuma masu goya musu baya daga tashar tamu ta Kunnen Gari TV. A yau muna tare da babbar baƙonmu, za ki gabatar da sunanki ga masu kallo a daidai wannan lokaci.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Saratu Shitu Gama, 'yar mazaɓar Gama da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma ɗaya daga cikin matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Nasarawa.
To a daidai wannan lokaci Sara, ko mai Sara Gama za ta iya cewa da masu kallo a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika mu al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa babu abin da zamu ce da Allah subhanahu wata'ala sai godiya bisa azurta mu da yayi da jajirtaccen jagora a majalisar wakilai Honorable Hassan Shehu Husaini a matsayin zababben dan majalisa mai wakiltar mu a ƙaramar hukumar Nasarawa. So da farko ina taya zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa murnar cika shekara guda a ofishi. Kazalika ina taya mu al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa murna bisa kasancewar Hassan Husaini jagoranmu da yake wakiltar mu a ƙaramar hukumar Nasarawa.
To a daidai wannan gaba, duba da yanayin za a ce ku 'yan karamar hukumar Nasarawa waɗansu mutane ne da kuke da babbar karamar hukuma. Kawowa yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ai a ƙaramar hukumar Nasarawa ba wai iya kuɗin sabulu ta biya ba, har da kuɗin sabulai kwalliya ta biya. Duba da ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin shekara guda ta zama GRA, saboda duk abin da ake buƙata a ko'ina inda yake ana buƙatar kwalta. Yanzu idan ka shiga ƙaramar hukumar Nasarawa a iya aikin cikin shekara ɗaya na ayyukan da Honorable Hassan Hussaini ya yi, kai kanka ka san ƙaramar hukumar Nasarawa ta sauya tun daga shekara 12 da muka kori wakilin wakili muka kafa wannan hamshakiyar jam'iyya. Hakika ayyukan da Honorable Hassan Hussaini ya yi ba za su irgu ba, domin idan na ce zan fara irga maka za mu kwashe lokaci mai tsayi ba tare da na gama lissafa maka ayyukan da Honorable Hassan Shehu Hussaini a ƙaramar hukumar Nasarawa ba.
Karfa sa ku a cikin masu rintan alhaki, musamman ɗan majalisar tarayya Nasiru wanda aka sauke, Honorable Nasiru, da kuma dubti gwamna tsoho wato Gawuna, duk sun shimfiɗa manyan ayyuka a wannan ƙaramar hukuma, ko kuma har yau ba a gana ku ba, ko akwai wanda zaki misalta?
Ai baka ji me na ce maka batun a farko, tunda muka kori wakilin wakili a ƙaramar hukumar Nasarawa shekara 12 da ta wuce bamu da wakili, muna da wakilin wakili ne. Domin Nasiru Al'amatu da kake magana akan shi, idan ya zo ya kamfen ba za mu ƙara ganin shi ba sai shekara 3 ta zago. Ya zo zai ƙara yin kamfen ya ƙaddamar da takarar shi muke ƙara ganin shi, amma ba wanda zai ce maka ya ganka. Amma wakilinsa, wanda wakilinsa 'yan jam'iyya ma ba su gamsu da wakilcinsa ba, ballantana kuma shi.
Idan na fahimci Sara, cewar ku ba aiki kuke buƙata ba, ku ga dan majalisa kawai kuke buƙata.
Ai dan majalisa sai ka gan shi zaka kai mai kudirin yayi maka aiki, idan baka gan shi ba wa zaka kai wa? Wakilinsa shi ma ba ganin shi ake ba, ballantana an bashi saƙon ya je. Mu kwa namu wakilin, ina mai tabbatar maka duk jihar Kano shine wakili guda ɗaya tilo da ya zama zakaran gwajin dafi, ya zama fitilar da ya haskaka kaf 'yan majalisunmu da suke a faɗin jihar Kano. Domin ɗan majalisar mu shine ɗan majalisa guda ɗaya tilo wanda a duk sati sai ya dawo ya gana da al'ummar da yake wakilta, wakilci yake yi na kai tsaye, ba wai wakilin wakili ba. Honorable Hassan Shehu Hussein yana dawowa gida a duk ranar Juma'a da safe, ya koma Abuja ranar Litinin da safe. A wannan ranakun da zai yi yakan je ta'aziyya, yakan je ɗaurukan aure, yakan je duba marasa lafiya.
Sannan idan an dawo da rana za a zo ofis. Ina mai tabbatar maka duk kankantar mutum a karamar hukumar Nasarawa zai iya zuwa ya faɗi abin da yake so. Misali, kana buƙatar wani aibu a unguwarku da komai, ina mai tabbatar maka wakilci ake yi na kai tsaye, saboda da shi da shi yake ganawa da kowa, baya bari ka ga wakilinsa. Gudun ma karkace an gudu dai ba a tsira ba, an dawo da bara bana.
Sara, a wannan gaba har yau baki gaya masu kallo irin aikin da shi wannan dan majalisa da kike kodawa yayi ba.
To alhamdulillahi, tun daga ranar da muka ci zaɓe har kawo yau akwai Honorable Hassan Shehu Hussein yake shimfiɗa mana gaibitan ayyuka. Tun daga ranar da aka ci zaɓe, tun kafin a ƙaddamar da, ko in ce tun kafin a yi rantsuwa kenan, Honorable Hassan Hussein ya fara sauke kabakin arziki a ƙaramar hukumar Nasarawa. Muna da mazaɓu 11. A cikin kowace mazaɓa, murna an ci zaɓe, sai da Honorable Hassan Hussein ya ba da babur. Aka dinga zaɓo mutane waɗanda suka hidimta wa jam'iyya, ana ba su babur a kowace mazaɓa domin a tabbatar da cewar an faranta musu kamar yadda ya abin da ya kamata a yi. Bayan rabon babura da aka yi, Honorable Hassan Hussein abin da ya fara da harkar ilimi. Akwai shekarar da ta gabata yara sun faɗi jarabawan qualifying, aka zaɓo a kowace mazaɓa, aka zaɓo mutum tara tara, wanda aka zaɓi mutum 112 a ƙaramar hukumar Nasarawa, aka biya musu kuɗi suka yi NECO. Sannan bayan jarabawarsu ta yi kyau, aka zo a ofishin ɗan majalisar tarayya aka tantance su, aka yi musu training na JAMB. JAMB ɗin su ta fito, aka tafi aka nema musu admission a makarantun da suke so, wanda makarantu ne guda uku: akwai CAS, akwai Poly, akwai Sa'adatu Rimi. Wanda ina mai tabbatar maka yanzu haka akwai wanda admission ɗinsu ma ya iso. Kaga harkan ilimi kenan. Akwai 'yan jami'o'i, ba za mu iya lissafa adadin 'yan jami'ar da har Hassan Hussein ya biya wa kuɗin jarabawa ba. Dukkanin wanda ya girmama harkan ilimi, kaga ya girmama harkan matasa ne, domin sai da ilimi matashi yake zama wani abu a gobe.
Sara, an san mazaɓar ku mazaɓa ce da take da girma da cunkoso, kuma al'umma ne da suke buƙatar ruwan sha da hanyoyi, inda za ki ga wani sa'in akwai titunan da ake ganin cewar masu haihuwa ma ba a iya tucewa ta abin hawa da su. Wannan ba kya ganin ƙalubale ne a gurin ɗan majalisar ku?
To ai ina mai tabbatar maka da ka sani, a yanzu akwai shimfiɗa shimfiɗan kwalta da Honorable Hassan Shehu Husaini ya shimfiɗa na 5 km tsakanin mazaɓar Tudun Wada da Gama. A Tudun Wada an shimfiɗa musu wannan kwalta, wanda hatta abokan adawa sun zo kafa da kafa, wasu sun kira shi, wasu sun kira mu wakilan shi, ko in ce na kusa da shi, sun yi murna suna akan wannan tituna da aka. Idan ka shigo mazaɓata ta Gama da kake zance, Honorable Hassan Shehu Husaini ya shimfiɗa mana kwalta ta kimanin 5 km wadda ta taso daga cikin mabambantan unguwanni, wadda a yanzu haka zancen da nake maka akwai kwalta da za a yi wadda za ta taso daga layin Hajiya Kulu, za ta dangana da PRP, za ta koma ta dangane da Gadagayawa. Ina mai tabbatar maka a yanzu akwai bohol bohol da Hassan Husaini ya sassaka a gurare da dama, yanzu haka suna nan suna ɗiban ruwa, wanda akwai nan Ƙaura Goje, akwai su a Giginyu da mabambantan gurare. Ayyukan da Hassan ne wanda za a gani a taba ba za su taɓa lissafuwa ba a cikin shekara ɗaya a ƙaramar hukumar Nasarawa.
A gefe guda, a ɓangaren lafiya, musamman asibitoci inda suke da ƙalubale kala-kala, musamman asibitocin shaka tafi da Nasara take da su, su kansu waɗanda al'umma ke korafi akan cewar suna cikin halin ko kula. Shin ba kya kallon wannan shi ma na ƙasa ne a gare ku?
To alhamdulillahi, akwai asibitin Giginyu da mai girma zababben dan majalisa ya je ya ƙaddamar da shi. Wani asibiti yanzu haka ana nan ana karɓan magunguna. Lafiya Jari aiki ne wanda aka faro shi tun daga zamu wancan lokacin na mulkin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya kafa Lafiya Jari a mulkinsa lokacin da ya gwamna a jihar Kano. Kuma har yanzu duk wani ɗan Kwankwasiya yana da kishin ilimi da kuma lafiya da kake zance. Idan ka je asibitocinmu, akwai abubuwa ƙoƙarin da ake ta yi wajen ganin ana bawa marasa lafiya gudunmawa, wanda yanzu haka akan ayyukansa ake. Insha Allah idan ka je, na san ba za ka samu kamar yadda asibitocinmu suke a baya ba. Ana yin iya bakin ƙoƙari a karamar hukumar Nasarawa. Mu a karamar hukumar Nasarawa mu muka zama zakaran gwajin dafi, amma karamar hukumar Nasarawa ake yin medical outreach, wanda duk da dai ba shi yake yi ba, dan majalisar jiha ne yake yi. Dukkanin kowace mazaɓa akan je a ƙaddamar da rabon magani.
Ka zo a duba ka, a baka magunguna da duk irin cutar da take damun ka, wanda yanzu haka zancen da nake maka an kammala mazaɓa 11, ba mazaɓar da bamu je mun raba musu magani ba.
A gefe guda ana kallon cewar ku wannan harkar taku da kuke ta magana kuna yin ta ne iya ku iko waɗanda suka je kamfen, al'umma ba tare da suna sanin me ake ciki ba.
To ai duk wanda aka shimfiɗa wa titi ba abu ne wanda iya ɗan jam'iyya kawai ko ɗan cikin gida zai yi ba. Kuma mu a Kwankwasiya ai kowa namu ne, da ɗan jam'iyya da ɗan cikin gida da kai hatta ma wanda suka yaƙe mu mun ce su dawo mu tafi. Saboda me? Ai wakilcin su muke yi. Mun shimfiɗa musu kwalta wanda kamar yadda na gaya maka a baya, 'yan abokan adawa da kansu suka kira, suka yi godiya, suka ce a kulli yaumin wannan kwaltar ita suke hawa ta dangana su ga inda za su fita harkar neman kuɗin su ko kuma gidajensu. To kaga wannan aiki ne na kowa da kowa na al'umma, ba wai aiki ne na iyakacin waɗanda suka yi yaƙin neman zaɓe ba. Lokacin da zaka yi yaƙin neman zaɓe kana yin shi ne da iya masoyanka. Lokacin da aka zo aka ci zaɓe kuma ana tafiya cikin gwamnati ne da kowa da kowa. To mu kowa muke yi wa, ba wai iya 'yan jam'iyya ba.
To amma an ce duk sanda zai je wani hidima haka ta al'umma ba a ganin sa da shugabannin jam'iyya suna raka shi, ko akwai wani ƙalubale ne tsakanin su?
So wannan shaci faɗi ne.
Sara Gama, al'ummar ƙaurar hukumar Nasarawa, musamman shugabannin jam'iyya da waɗansu al'umma a gefe, na ƙorafin cewar duk inda zai je ba a ganin sa tare da shugabanci na jam'iyya na wannan ƙaramar hukuma. Ya abin yake?
A ina mai tabbatar maka, idan ka ga zugar da Honorable Hassan Shehu Hussein yake fita da ita duk inda zai je, ko ba ta da maraba da lokacin da ake fita yaƙin neman zaɓe, saboda duka mutanen da aka taho tare da su duka su ɗin ne dai, sai waɗanda ma suka ƙaru, amma ba wai mun ragu ba. Ita jam'iyya ai uwar kowa ce, kuma duk ɗa na gari dole ya wa uwarsa biyayya. To babu abin da yake tsakanin Honorable Hassan Shehu Husaini da shugabancin jam'iyya sai alkhairi. Domin ina mai tabbatar maka akwai shugaban jam'iyya na karamar hukumar Nasarawa gaba ɗaya, a kowane sati zaka gan shi a ofishin Hassan Shehu Husaini. Idan wannan satin bai je ba, a wannan ranar bai je ba, wata ranar zai je. Ina mai tabbatar maka da wannan. Akwai mazaɓar mu ta Gama wanda shugaban jam'iyya da shi da dukkanin shugabancin mazaɓa gaba ɗaya suka kai ziyara a watan da ya gabata, tare da yaba masa ko godiya akan ayyukan da ya shimfiɗa mana a mazaɓan mu ta Gama. To idan har babu, ko in ce maka idan har akwai wani abu a ƙasa, ai ba za a kai ga yin haka ba. Magana ta gaskiya, wannan jita-jitar da ake yadawa ba gaskiya ba ce ba. Lafiya kalau muke zaune a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wannan ya nuna cewar yanzu ba shi yake neman shugabannin jam'iyyar ba, su ne suke neman sa tun da ya riga ya haye.
Ai saboda me ake cewa yaba kyauta tukuici, ya yi mun shimfiɗa mana aiki a mazaɓar mu ta Gama. Shugabancin jam'iyya ya ga dacewar ya kai mishi ziyara kafa da kafa, ya yi mishi godiya tare da kai mishi wani buƙatar ta wasu ayyukan. Hakan ba laifi ba ne ba. Idan aka yi maka kyauta ka je ka ce ka gode, ba gazawa ba ce ba, illa ma iyaka hakan shine daidai, domin Bahaushe ko in ce masu magana sukan ce yaba kyauta tukuici.
Amma musamman 'yan karamar hukumar Nasara suna faɗin cewar jiya ta fi yau, duba da yanayin yadda ake ɗaukar matasa ana ba su ƙofa ta aikin yi.
To, ni ban ma san abin da zan ce maka ba, saboda ina mai tabbatar maka akwai jigajigai na jam'iyya da ta gushe a ƙaramar hukumar Nasarawa. Da a ce yanzu zan je shafukansu na sada zumunta zan yi maka screenshot, za ka ga abin da suke cewa a ƙaramar hukumar Nasarawa jiya ta fi yau, waɗanda jigo ne matuƙa na kurkusa a cikin jam'iyyar da ta shuɗe, kuma a gidan tafiyar wakilin wakili. To gaskiya Nasarawa yau ta linka jiya, don ba mafi ba linkawa ta yi linkin bakin linkin. A cikin shekara ɗaya Nasarawa ta yi canjin da ba za ka iya lissafa shi ba. Maganar aiki da kake yi, shekara ɗaya kawai muka yi. A cikin shekara ɗayan da muka yi, idan muka ɗebo ma mutanen da aka samu wa aiki a ƙaramar hukumar Nasarawa suna da yawa. Su fa shekara 12 suka yi, mu kuma magana ake ta yin shekara ɗaya.
Lissafa abin da suke a shekara 12 ake yi, amma namu a shekara ɗaya ba a iya lissafa shi. In za ka lissafo sai ka tuno wane akwai kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ka bari ka ga idan mu muka shekaran da suka yi, sai an manta da wakilcin su gaba ɗaya, sai an tabbatar da cewar Nasarawa a yanzu take wakilci, amma Nasarawa da ba mu da wakili.
Kar fa ki sha'afa, ki gane cewar wannan al'umma ne ke kallon ki kuma suna jin abin da kike faɗi.
A to ai abin da yake na gaskiya nake gaya wa al'umma. Maganar aiki da kace maganar cewar tsohuwar gwamnati da ta shuɗe ta bayar, aiki ne idan ya zo kamar yaran cikin gida da kake da kai zance a baya na kamfen ne, su ma sun yi wahala tsawon shekara da shekaru, aka ga yanzu bara a amfani da wata dama su zama fitila, aka tsinto tsirarun mutane kimanin mutum 20 da wani abu, aka rarraba musu wannan ofa wadda aka so a yaudare mu mu yan karamar hukumar Nasarawa da cewar ana rabon ofa. Shekara 12 suka yi suna wahala, sannan yanzu aka zo aka yi mana samfulin da su, mu kuma muka ga ba za mu iya jurewa ba, dole sai mun yadda wannan wakilci mun ɗauko sabo.
To duba da yanayin lokaci, wani kira ne da ke ga jihar Kano ga kuma ƙasa da kuma al'umma da kike tare da su?
To alhamdulillah, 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 ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, saboda a cikin shekara guda Kano ta samu canje-canje sosai. Bayin mu ba ne, bayin Allah ne. Ya azurta mu da sabuwar gwamnati, gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusufa. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Muna miƙa saƙon godiya matuƙa ga jagoran mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin duk abin da Kano ta ci gaba a yau renansa ce, saboda shine mutum na farko wanda yake kishin al'ummarsa. To duk wanda yake a Kwankwasiya yana koyi ne da shi. Sannan al'ummar jihar Kano gaba ɗaya ina taya mu murna da masarautar Kano, ina taya mu murna da dawowar Sunusi Lamido Sunusi matsayin gwamna, matsayin sarki a jihar Kano. Al'umma karamar hukumar Nasarawa, ina taya mu murna bisa cika shekara ɗaya da muka yi da sabon wakilci a karamar hukumar Nasarawa. A ƙarshe ina miƙa dukkanin godiya ta ga iyayen jam'iyya na ƙaramar hukumar Nasarawa, ga dukkanin jagororinmu da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Ba zan gushe ba sai na gaida ɗan majalisar mu na jiha, wato Honorable Engineer Bello Aliyu Yusuf, wanda aka fi sani da MD Aliyu Gama.
Sara, muna godiya, fatan wani lokaci za mu ƙara kiran ki domin jin abubuwan da ke kai kawo a ƙaramar hukumar Nasarawa. Tashar Kunnen Gari kuka kalla a daidai wannan gaba TV, inda za ku iya tarar mu a website, YouTube, TikTok da kuma Facebook da kuma Instagram duka da ka danna Kunnen Gari TV za ka same mu. Muna godiya.